Ana na ran nan sai Jimrau ya ga wata sarkin garin ya kuma kale uban ba wanda yake so sai ita. Abinka da yan uwa, ashe kuma Kosau ya ganta, shi kuma ya nace uban sai a nema masa ita, ko me aka ce yayi domin ta. Da noma bai sa baki ba sai ce a ransa, ya kamata ni ma in sa hanci na wurin neman yarinyar nan. Na san halin yan uba, in sun ga na ƙyale sai zama da ni talaka, wai dan ba ni da wuri. Sai ce wa sarkin noma lalle shi ma ita za a nema masa. Da sarkin noma ya ji maganar nomo sai ce, ai mai rai ba ya rasa motsi, in ba haka ba ka ji yan uwanka masu kuɗi na tsoron zuwa yin magana, balle kai mai takama da sata sai ka ci a kware. Nomo ya ce tunda dai ka haife ni ne ba shege ne ni ba, ni yadda ka aikata saura lalle ka aikata mu. Yara fa gaba ɗaya suka taso uban lalle sai ya nema musu ƴar sarkin nan. Sarkin noma ya ce waɗansun ku sai su dangana a barwa guda, in yi kasada an tafi in yi masa magana. Yara kowa ya tsaya shi dai ba iya kyalewa, sai fa ƙarfinsa ya kare dole. Suka tilasta uban dai har ya tafi ga sarki ya faɗi sakonsa gaba ɗaya. Sarki zai sa a lallasa sarkin noma dan wannan rashin hankali da yi. Waziri ya ce Allah baka nasara, wanda ya ce yana son gama zumunci da kai ai ba mai kinka ba ne. Mutane kuma sun ce in ka ji makaho ya ce mai wasan jefe-jefe ya taka dutse. Sarki ya ce wannan jawabi na kame juwa ne waziri, amma me kaga ya humi? Waziri ya ce sai a tambaye shi abin da kowanne daga cikin ƴaƴan nasa ya taka da wannan magana, domin lalle ruwa ba ya tsami banza. In an samu abin da kowa yake takama da shi sai a jarraba shi ta hanyar da abin da aka san ba yiwa. Kaga da ɗaya ɗaya da ɗaya sai a musu kora da hali wadda ta fi kora da kara. Sarki ya ce wannan magana ta kabaja, ya sa baki ya kira sarkin noma. Da sarkin noma ya shigo, sarki ya tambaye shi abin da ƴaƴansa suka taka da suka kasa neman daidai da su. Sarkin noma ya ce ba abin da babban ya taka sai kuɗi. Kaji an ce yaro da gari abokin tafiyar manya. Mabi masa kuwa duniyan nan komai aka sa shi yana iya yin sa. Karamin ku Allah baka nasara, kai mun gafara. Da ya yawon duniya sata ya koyo a sarkin barayi ya ci dan shara. Waziri ya ce baka ji ba yanzu Allah baka nasara. Ai kaga sai a yanka kowa sadakin da zai biya ta hanyar gwanintarsa. Sarki ya ce wannan batu farilla waziri. Ya duba sarkin noma yana dan murmushi ya ce je ka ga babban dan nan naka sadakin yata da ka 10 ne, ya kawo maza a shirin aure. Sarkin noma ya ruga ya ga Jimrau ba tashi daga fadanci ba, sai ga sai aiko sarkin noma ya kawo ya ba waziri, waziri ya ba sarki. Sarki ya dubi waziri ya ce ah waziri gashi sun kawo ya kenan. Waziri ya ce Allah baka nasara, talakan da ya ba da sadakin jaka 10 ai ba a kiransa talaka, wannan fa ya ayi da shi, dama ba ce yayan sarki ba su auren tajirai ba. Saura abin da za a yi sai a sawa sauran abin da ba shi ba, dan hankalin mai koma ga wannan shi kadai. Da mun sani ma da jaka 20 muka sa sadakin yarka. Sarki ya ce kai dai kuma yi shiru. Ya dubi sarkin noma ya ce ka je ka ga mabi wannan wanda ya ce komai aka sa shi yayi kafin gobewar haka ya gina min gida mai tsawo taki mai tan faɗi taki 100 tsawon katangar da zama ta wuce hanken kowane mai garma. Ya gama da zauruka 12 waɗanda za a wuce kafin a kai cikin gidan. A ciki kuma ya gina ɗakuna 4, turaka ta guda, duk ɗakuna da zaurukan nan a yi masa ɗaurin guga. A cika su kuma da katifu da kilisai da dangogin kayan kawa iri-iri. Sarkin noma ya kasake don ya ji abin kamar ba shi ba. Ya sallama sarki da ya tashi ya tafi tar da Kosau ya gaya masa abin nan da ya faru duka. Kosau ya ce ba komai, Allah ya gyara. Ya maza zobansa nan da nan aljani ya fito ya nuna masa inda sarki ya ce a gina gida kafin safe da irin fasalin da ya ce yana so duka. Ya tambayi aljanin na ya iya taimakon sa, dan sarki ya alƙawari wannan shine zai zama sadakin ƴarsa da yake so. Aljani ya ce wannan har wani aiki ne, tunda ka mulki zoban nan ka tabbata rai kaɗai ne baka da ikon sa na hura, sai ya ɓace. Sarki kwana can da wazirinsa suna dariya suna cewa kaga wannan shi mun rabu da shi. Da lokacin tashi fadanci yayi suka watse. Ko da gari ya waye sarki ya farka ya leƙa ta taga sai ga gidan kingirin kamar daga sama. Bai ko tsaya wanke ido ba sai tashi na fitan ya shiga ya ta yawo ciki yana ta kakabe. Gidan da ya gashi na ƙasa ne amma sai ka ce na siminti ne. Zaurukan nan ku kowanne ya shiga sai tarar da karaga da shimfiɗu da kayan ƙawa iri-iri. In ya wuce su sai isa barga ya tarar da dawakai ɗan azbin firɗa-firɗa suna harbin iska. Da ya shiga tsakar gidan kallo ya yi kai ga barori da kwanyi sai kai da kawa suke ciki.
Ko na ɗakin kwana ya shiga, in ya ga gadaje da kili sai da katifu da shimfiɗu iri-iri, sai ya tsammani ya fi na baya da ya fito kyau. Kayan da ya gani a wannan ɗaki kuwa in ya shiga mai bi masa ba su zai tarar ba. Kai wani al'amarin ya fi gaban a bayyana. Da ya ga haka ya aika waziri ya zo ya taya shi kakami. Suna nan sun kasa fitowa don sha'awa, sai ga sarkin noma ya shiga. Da durƙusa ne da sarki ce ga gidan nan ya ce a gaya maka an gama. Yayi yadda kake so. Sarki sai ta hannu kawai. Waziri ya ce sarkin noma je ka ce masa ya kayatar da mu aina. Sarkin noma ya fita. Sarki ce waziri to kaka tsara kaka, yanzu kuma me za mu yi? Wannan dai lalle yana sha'ani da rauhani ne. Waziri ya ce ai ba sai an faɗi ba. Abin da ya yanzu sai mu ba autan su nasa abin da zai yi na wajen sana'a ta sata, dan ya kasa mu ɗebe shi mu san da waɗannan muke. Dan fa ko kura ta tsufa ai ka san tafi gaban kare ya tsore ta. Haka kuma ko ƴar mu ta lalace tafi gaban aura sarkin ɓarai. Sarki ce haba amma fara Allah sawwaka. In Allah ya kai mu gobe muna rayu sai in aika sarkin noma ya zo tare da autan nan nasu sarkin ɓarayi, mu ga abin da yake kobobo da shi. Waziri ya ce Allah ya ɗaukake ka, haka nan ne. Yau cikin dare sai mu tuna abubuwa masu wuya waɗanda za mu ba shi sata. Da durƙusa ya ce wa sarki na baka lafiya, ya nufi gidansa. Waziri akwai jihadi ya tsaya sai ya ce dan Allah wuce ka kare labarin mu ji. Labari guda ɗaya ne kake ta kwankwana shi haka kwana da kwanaki. Shi ko ba wani mai daɗi ba balle mu ci ba ku amfani gare shi ba, sai ko mugun aiki. Har ya ce ai dama ko baka yi magana ba yau zan ci gaba ne. Jarrabawa da aka yi wa sarkin ɓarayi Nomo. Da gari ya waye sarki ya aika sarkin noma ya zo da shi da Nomo ya ce masa tunda kace sata ce kake takama da ita, an za ka shiga cikin maneman yata, zan jarraba ka da abu huɗu, in ka kasa ko na kashe ka, dan fa ka zo yi man sata ne, ka yarda? Sarki ya ce gobe ka zo ka sace zobe na, gashi nan zan ajiye shi bisa tebur da rana ana fadanci, ba na ku yarda da aila zana. Nomo ya ce to Allah ya kai. Sai ban kwana ya tafi. Mutane suka ce ai ko gobe muna shirin ganin budiri yadda za a saci zobe da rana ka ta gaban mu, muna ji muna gani ba da ko an yi laya ba. Kashi gari sarki fidda zobe ya ajiye a tebur, mutane suka kewaye ana ta fadanci, sun tabbata zoben baya satuwa. Suna nan zaune sai ga wani tsoho da sanhu a riƙe ya leko majalisar nan, yana bara yana cewa Allah ya ba ku na Allah, Allah ya sa mu cikin cetattu. Da wani bafa da ya gan shi sai ya buga masa tsawa ce kai tafi daga nan, baka san nan fada bace, tsuba hoka ne. Sarki ce ƙyale shi ya tayi, ai yanzu shi daidai yake da yaro. Sai tsohon ne yake kai ci idan sai ya saki zomo a zaura. Da ganin sa sai fada suka ce ihu ga zomo, ihu ga zomo. Sarki ce kai ku ƙyale shi, ku lura da abin da kuke yi. Sai tsohon nan kuma ya sake sakin guda. Fada suka ce a ga wani ga wani, ashe bi ne, ai ku furda furda ne, wataƙila ko da mace da namiji ne. Sarki ce har yau ku ban taɓa kiwon su ba, amma dai ku ci gaba da aikin ku. Tsohon nan na nan tsaye na tabara sai saki guda kuma. Sarki wurbe tashi ku tara aka masu in gama cikin waɗanda nake kiwo. Mutane suka tashi suna bin zomaye cikin gida su kama, suka bar zobe nan bisa tebur. Da suka kama zomayen nan suka dawo, ko da sarki ya zo duba tebur sai salati ce wa ya ɗauki zoben da ke nan yanzu yanzu? Ba wanda ya amsa. Duk fada suka shiga lalaba lalaba cikin kura, ba zobe ba dalilinsa. Tun da azahar sai ga Nomo ya zo da zoben. Sarki ya gaisuwa ya ce gashi Allah ya baka nasara. Sarki ya karɓi zobe ya duba ya ga dai nasa ne, ya ce ƙarya dai kake yi, la ya zana kai ka zo ka ɗauka, an ce ko banda la ya zana. Nomo ya ce ba la ya zana ne ba, Allah ya baka nasara, ni ne ne yi shiri kamar tsoho na zo ina bara a wajen ku ɗazu da hantsi na saki zomaye dan kuɗi. Wannan ai ba wani abu ba ne, sai ka faɗi na biyu. Sarki ya kota ya ce to yau da dare ka zo ka sace gunya ɗin nan na ɗan tsito. Sarkin barayi Nomo ya je zuwa ya wuce ya tafi gida, ɗan uwansa suka yi masa dariya. Tun kafin rana ta faɗi ya je samu tulun giya ya so ya aje, da dare ya raba ya shiri kamar ya tsohuwa ya ɗauki tulun giya na gidan sarki. Kafin ya kai hadar ruwa ya taso, ruwa ya ta dukansa, ya isa gidan sarki tsamo tsamo yana makyarkyata. Da isarsa sai tarar da sarki ya sa dogarawa takwas na tsare da ɗan tsito, kowannen su ga baka da kwari rataye. Tare da huɗu daga cikin su kowa ya kama kafar dokin nan guda ya riƙe, ɗaya ya sa masa ragama ya riƙe, ga wani can kama da wuciya, wannan ku ya kama dokin ya ɗare, guda kuwa to babban su shi sai kewaye gida yake yana gadi. Da ya fito wajen zauren barga yana leƙe, Sai ga 'yar tsohuwa da kayan tulu duk ta sai makyarkyata take, haƙora na kap kap kap, ga ta tsugune gindin katanga daga waje. Sai fito da ka mata tsawa, ke tsohuwa ina zaki? Yar tsohuwa ta durƙusa jiki na rawa ta gigice ta ce wa dogarin nan, na fito kasuwa ne dare ya mun har na sha kashin ruwa, sai sa na rabo faki. Jiya na kawo kasuwa tun daga ƙauye, gashi na yi wa dare bata samu kasuwa ba. Dogari ya matsa ya ƙwace tulun giya ya kafa kai kwal kwal kwal, waye maganin bacci. Bai san giyan na akwai banjo a ciki ba. Tsohuwa ta ce dan Allah ya hankali kada ka fasa mun tulu. Dogari ya harare ta ce tulun banza, wani tulu ke gare ki? Ya samu giya ya kyankyawa ɗayan cikinsa. Sa'an ne koma gefe guda ya kishin gide ko ya shakata, sa'an ne ya shiga wajen aikinsa. Can sai kafara ta fara ɗiba sai yana tangaɗi. Kafin a haka banju ya taso ya shiga aikin nasa sai bacci. Tsohuwan nan da ta ga yayi bacci ta tashi sannu kan hankali ta tuƙi rigar dogarin nan da rawaninsa ta sa, ta ɗauki umarsa ta riƙe, ta nufi inda dogara nan ke komin ɗan tsito, ta ce musu kamar ita ce dogara. Ba ku sani ba fa, fitan nan tawa sai da na game da ja'irin na ɗana kibiya zan ɗarka masa ya faɗi yana roƙo na kafara. To sai ya kama ni na ƙyale shi, bayan na sa ya rantse baya dawowa. Mai so duk ya tabbacin sa ba komai. Kuma in wani na tsoron wani abu ko sarki ya tambaye ku da safe ku ce ni na ce ku, in ku kun fi so ku ta zama ku ta yi, ni dai dan sule 25 ba na wahalar da kaina, kun ga kwanciya ta. Sai bingire kamar yana bacci. Sauran dogara sun samu babban su ya ce ko wani abu ya faru da safe su ce shine, to me dame su? Sai suka yi ta gyangyaɗi nan har da munshari. Da nomoji sun fara jan rago sai ya tashi ya fita waje ya ɗauko kayan da ya ɓoye ya sa itatuwa huɗu masu gwafa ya gina rami ya kafa su, bi baya bi gaba, ya zo waɗansu itatuwa bisa kamar masaka, ya cicciɓo wanda ke bisan dokin ya aza bisa itatuwa. Gashi yana gyangyaɗi bai sani ba. Ya ɗauki igiyoyi ya ɗaura itatuwan nan. Dogarin da ke riƙe da wuciya da mai riƙe da ragama ya ba su suka riƙe igiyoyin ɗaya ɗaya suna bacci ba sani ba. Waɗanda ke riƙe da ƙafafuwan kowanne ya ba shi icen nan guda ya riƙe. Shi ko ya kwance dokin ya ɗaura masa tsumma a kofato ya ja ya surare da shi, ya bar dogarawa nan na ta sharɓar gingidi. Sarkin dogare ko babban su na ƙofar gida giya ta buge shi. Da gari ya waye sarki buɗe gida ya tarar da yadda Nomo ya yi wa zaɓaɓɓun dogarawansa. Abin kuma ya wuce na ban haushi sai ya bushe da dariya. Ya raba ya fita ya bar su nan kowa na ta sharar bacci, waɗansu da ice a hannu, waɗansu da igiyoyi sun riƙe. Ya aika aka tada waziri, suka zo suka yi ta dariya. Sa'annan sarki ya ɗauki bulala ya ta tsala musu, suka farka suna ta zura a kuje. Da hantsi sai ga Nomo da ɗan tsito yana janye ya kawo sarki. Sarki ya busa ta yace, yau da daddare ka shigo turaka ta ka sace bargon da nake kwance sama, zan haɗa bindiga an ka zo kwan kashe ka. Yau ko nake so ka zo, ban ce gobe ba ko jibi, ba na sa kowa gadin ka. Sarkin barayi Nomo ya ce Allah ya kai mu. Ya miƙe tsaye ce sai ni da kibari na sarkin noma ku shewo baɗi zai baɗi. Ya sallama sarki ya tafi. Magariba na ya tafi hurumi ya duba wani sabon kabari ya tone ya ɗauko gawar ya kawo gida, ya samu tsani ya gama ya ɓoye. Can da dare ya tashi ya ɗauki gawan nan da tsanin ya nufi gidan sarki ya shiga. Ya tasan mutarakarsa ya tarar da taga buɗe ga fitila na ci kamar rana. Sai jingina tsani daidai taga, ya ɗauki gawan ne ya saba a kafaɗa ya kama hawan tsani da ita. Can kan gawa ya kai daidai da taga sai sarki ya gan shi, ya aune shi da bindiga kwararam ya samu gawa aka. Sai sarkin ɓarayi ya saki gawan nan ƙasa tim. Sarki ya ce uwar gida da ke nan tare da shi, haba kin ji na kashe shi kowa ya huta, amma fa a ce yar ciki na ta rasa wanda za ta aura sai ɓarawo, ai kin san da sake. Sai tashi ya ɗauki fitila ya biyo matakin soro ya gangaro ya gani. Sada yana gangarowa sai sarkin ɓarayi ya shiga ta taga. Ya ce matar sarki mai komin bargon nan da muke kwance kai yafa, wannan luru bai ishe ni ba ɗari. Haba abu yau sai ka ce daren nan jaura ke wucewa. Abu cikin duhu matan na tsammani sarki ne. Ta ɗauki bargo da kangalo ta durƙusa ta bashi ta ce mun dai huta da wannan kankama. Nomo ya dama daga an ƙyale shi ai rashin jini rashin tsagawa. Yana nan kamar yana gyarawa da yaji sarki na hawa shi kuma sai ya sake binta taga ya fita da bargon. Da sarki ya hawo da fitila sai ya ce matar na kashe shi amma na ga kamar ba shi ba ne, dan wannan har yana da gemu, shi ko saurayi ne bai isa tsaye da gemu ba, wataƙila ja'irin ne rikide.
Matar ta ce ya aika. Sarki ya duba bai ga bargo ba, ya ce matar ina bargo? Matar ta ce wannan bargo kuma banda wanda ka zo ka karɓa yanzu. Sarki ya ce shi na zo na karɓi bargo. Matar ta bayyana masa yadda aka yi. Ko da ya ji haka sai salati, ya san abin da ya faru. Da gari ya waye ya ga waziri, suna nan sai ga sarkin barayi ya zo da bargo, ya gaisuwa ya mika sarki, ya sallama ya koma gida, ya bar su nan suna kakabi. Suna nan sai limamin garin da ladanansa suka zo gaisuwa. Da suka ji abubuwan da noma ya aikata sarki sai haushe kama liman ya dubi sarki ya ce Allah ya baka nasara. Wannan labari ai bai kamata mu bari waɗansu su ji ba, kada ai mana dariya wauta. Abin ku ne kuke kullum ba shawara. Sai ka ce wai komai waziri ya gaya maka ya isa. Mutum guda ya taɓa shawara shi kaɗai. Da kun sanar da ni wannan abu habawa banza, ba cikin 'yan shekarun nan muka gama share masa majina ba. Sai dai samu sarki nan ya tai masa kankanci, gashi ya tsufa, saboda haka sarki ke raga masa, shi ko bai sani raga masa ake ba, yana neman ya wuce gona da iri. Liman ya fita bar sarki na cizon yatsa, sai ga sarkin barayi ya shigo. Sarki ya dube shi a fusace ce masa, yau da daddare ka sato min liman, ka kawo min shi nan gobe da safe, aikin ka na huɗu kenan. Sarkin barayi ce dan wannan ta kwana gidan sauƙi, ni wanci sarautar barayi ba sai da na shirya. Ya je suwa ya fice. Da isassa gida ƴan uwa suka ji abin da ya faru sai suka ce ku bar shi, ai ba kullun ake kwana a gada ba, yau ko shi ne gwamnan barayi ba sarkin barayi ba, ma ga yadda zai saci mutum. Sarkin barayi dai bai ce musu komai ba, sai ya fita bakin rafi da wani sanhu, ya ta neman kaguwa yana kama yana zuba cikin sanhu. Da ya cika shi fal da kaguwa sai ya ɗauko ya kawo gida ya ɓoye. Ya tafi kasuwa ya so kyandir ɗauri ɗauri, ya kuma sayo katuwar waga ya kawo ya gama ya aje. Can da tsakar dare sai ya tashi ya nufi masallaci da kayan nan nasa. To masallacin ko yana kusa da gidan liman ne. Da shigarsa masallacin sai ya tafi da kagoyin na yana liƙawa kowannen su kyandir, yana kunna wuta daga bisa kamar fitila. Ya bi su duk lilliƙa, ya sake su nan cikin masallaci suna yawo. Sa'an ya tashi ya kama kiran sallah. Bayan ya bi jikinsa ya naɗe kaf da wani farin zawati. Da liman ya ji kiran sallah sai ya fito yana tsammani ladan ya ruɗe ne. Da shigowarsa masallaci sai ga masallacin duka ya haske, ga waɗansu halicce halicce kamar ɗari sai yawo suke da fitilu suna ci bayan su. Ga wani mutum kuma fari fat yana jan tasbih. Liman ya da baya buga salati zai ruga sai Nomo ya ce masa kada ka ji tsoro, wajenka aka aiko ni. An ce ba dan kai ba zunubin mutanen garin nan ya isa a kife su. Saboda haka aka ce yanzu in tafi da kai dan mutane su ga misali da gare ka su ƙara lura da al'amarin addini. To Allah ya baka nasara, ban taba ganin jahilin liman irin wannan ba. Dama ba musulmin asali ba ne, irin mujusan nan ne da suka tsinci musulunci da rana tsaka. Sai yadda da maganar Nomo ya durƙusa gaban sa ya ce to. Sarkin barayi Nomo ya ɗauko waga ya ce ga abin da aka umarce ni in ɗauke ka ciki in tashi da kai zuwa sama. Shiga ciki kai ta salati in ina tashi da kai. Liman na rawar jiki ya kama waga ya shige ya dunkule. Sarkin barayi ya bi bakin waga ya rufe, ya sa igiya ya layyace ram yadda liman ko ya so fitowa baya iya. Ya ɗora waga ya igiya ya ta janta ya nufi gidansa ko liman tun yana salati har zafi ya sa ya kasa. In sun fada dutse liman ya ji ƙugunsa ya buge sai ce Sarkin barayi kwa sai ce shiru, nan sama ta biyu muke, mun wuce sama ta ɗaya tuni. Da suka fada wani kwari, waga ta burkice bakin liman ya bugi ƙasa komos, ya ji zafi har ya ƙara wayo. Sarkin barayi ce shiru, ita salati mana mun kawo sama ta huɗu. Ka ya Allah ka kiyaye mu da aikin jahilci. Can Nomo na ta ci gudu da shi yana tashi sai suka tarar da wani tafki. Nomo ya ji kwaɗi na ta kuka kwa kwa cikin tafki, sai ya ce an kawo sama ta biyar. Ka ji ane maka maraba, kai dai ta salati. Liman ya ta karkare da salati. Can bayan an jima suka isa gidan su Nomo. Ya buɗe ɗakin tattabarun su ya tura liman ciki ya rufe. Tattabaru suka yi ta fa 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 fa. Sarkin ɓarayi ce kwanta kurum kai ta salati har sarki ya ba da izini na isa da kai. Nan inda kake sama ta bakwai kenan. Wannan motsin da kake ji mala'iku ne masu tashi suke maka maraba. Kaji suna wani abu ko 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 irin harshen su kenan kamar na tattabaru. Ni zan tafi nemo izinin isa da kai.
Nomo ya tafi ba jahili na yana ta salati, shi ko yana ta sharar barcinsa. Da gari ya waye ya tafi ya buɗe ɗakin tattabaru ya jawo shi, ya ce an ce isa da kai, in ka lura ka ga annuri ya sake ba kamar na yadda muka baro duniya ba. Ya ta jansa har gidan sarki ya faɗi ya gaisuwa. Liman na ta Allah Allah a buɗe shi ga abin da zai gani. Sarkin ɓarayi ya ce wa sarki ga wata 'yar gaisuwa irin tamu na kawo maka, sai ka buɗa da kanka ka gani. Sarki ya tashi ya buɗa waga sai ga liman ciki ido wuri wuri da tasba a hannu yana salati yadda sarkin ɓarayi ya ce. Ko da sarki ya gan shi haka bai san sa'ad da ya barke da dariya ba. Mutane suka kamar za su suke dan dariya. Sarki ya kama sarkin ɓarayi ya cire hular da ke kansa da rawanin sa ya naɗa masa ya ce na tabbatar da sarautar ka ta ɓarayi, batun aure kuma sai mun yi shawara tsakaninka da yayyanka. Dan kunya limamin nan kasa fitowa ya sai da aka kama shi aka kai shi gidansa. Da aka watse sarki ya dubi waziri ya ce to waziri, baki fa shi kan yanka wuya yaya kenan? Waziri ya ce ba yadda za a yi sai mu san yadda za mu yi mu rarrashi sauran su dangana, mu ko mu ba kosau. Dan wanda ya gina wannan gida cikin dare guda ba mai jayayya da shi. Sarki ya ce gaskiyarka, sai mu aika sarkin noma ya zo da su su duka. Da aka zo da su sarki ya shiga rarrashin Jimrau da Nomau sai da kosau ya aure ya tasa. Jimrau ce ya yadda, Nomau ce faufau ba yadda masa, sai dai in za a hana shi da ƙarfi a hana shi. Ya san sarki ya bar batun adalci kenan. Da sarki da haka zai dubi waziri, waziri ya fusata da maganar nan ta Nomo, ya dube shi ya ce mecece sana'arka? Ya ce sata. Waziri ya ce to kai ko a ranka kaga yayi a ce yar sarki ta rasa wanda za ta aura sai barawo? In dai mu muka yabi yar mu to mun ba kosau. Duk fada ta watse, daga nan aka tafi aka ta shagalin biki. Da gari ya waye sarakuna suka taru za a daura aure, sai sarki ya ce sarkin gida ya je taska ya ɗauko masa kayansa na ado da lambobinsa na girma. Sarkin gida ya ruga, Jim ya dawo a guje, ya rude jiki na rawa, ya faɗi gaban sarki ya ce Allah ya baka nasara. Ai duk taskokin nan na tufafi ba sauran ko kyalle yau, sai wannan tsohon bargo da ake daure alkyabbu. Mutane da suka zo din suna jin abin mamaki. Sarki zai buɗe baki magana sai ga ma'aji kuma a guje rawani a hannu ya zube gaban sarki ya ce Allah ya baka nasara, ka ji kaina na tuba na bi ka. Mutane suka ce me ya fara haka? Ma'aji ya ce ayo baitul mali barayi sun yi masa kat, banda ahu da na tarar bakin ƙofa ba abin da aka bari. Yana cikin bada labari kuma sai ga sarkin zargi ya zubo a guje ya nufo da ba ko wando. Shantali zai masa magana sai ga ya durƙusa gaban sarki ya ce Allah ya baka nasara. Ai barga yau ba sauran doki da an sace. Sarki ya miƙe tsaye sai kuma ga jakadiya ta fito daga cikin gida ta durƙusa ta ce sarki mun taru za wa amarya ƙunshi, mun duba ƙasa da bisa cikin gidan nan duk ba mu ganta ba. Sai aka ga sarki ya shiru. Tun ya dubi dogarawa baki na rawa ya ce ku maza ku zo min da nomo. Dogarawa suka zuba a wajen suka nufi gidan sarkin noma. Jim kaɗan suka dawo suka ce ai an ce rabansa da gida tun jiya da daddare. Sarki ya baza mutane cikin ƙasa aka yi ta nema amma ko ɗuriyarsa ba ta ba. Waziri akwai duba hazi ya ce shikenan, dama irin abin da ba mu so kenan cikin labarin barayi a ce sun samu sa'a bisa ga mutanen kirki. Hazi ya ce su wane ne mutanen kirkin nan ciki? Ai ka ce su duka ukun barayi ne. Waziri akwai ce to ko ba komai dai wannan labari na ka ya gundar da mutane. Kwana uku ana abu ɗaya, barin ba ku wani ɗan gajere a tashi a yi sallah. Labarin waɗansu maɗinka guda uku. A wata ƙasa an yi waɗansu maɗinka guda uku ba taɓa ganin inda suka sai zawatin da suke ɗinka ba, har mutane suna zaton sautu suke yi a wata ƙasa ana kawo musu. Waɗansu suka ce wataƙila aljanu ke gare su masu ba su zawati, ashe duk ba haka ba ne. Su yadda suke kullum da tsakar dare sai su ga masu ɗauki hanyoyi su nufi hurumin garin, wato inda ake rufe mutane, su yi ta haƙe sabbin kaburbura suna zare likafanin daga jikin matattu, sai su zo gida su riƙa ɗinka ƴan tagoyi da wanduna suna sayarwa. Al'adar ƙasar nan ko idan mai zarafi ya mutu sai su sa masa kayansa duk, su haƙa babban rami su sa shi ciki, su ɗauko dutse mai girma su rufe bakin. Ana nan sai wazirin garin ya mutu, aka tafi kurmi aka haƙa masa katon kabari, aka shimfiɗe wurin da yake sai da barguna da katifai. Da aka gama aka ɗauko waziri aka sa masa kufta da jabba da wando, aka yafa masa alkyabba. Da ka ganshi sai kai zaton in an ce masa ranka ya daɗe zai ce Aka kawo na zobe na zinariya aka sa masa hannu, aka kai shi kabarin na aka aje, aka nemo na jibgegen dutse aka rufe bakin.
Kafa na ɗaukewa sai maɗinkan nan su uku suka taho wurin kabarin don su sace abin da ke ciki. Amma su duk abin da suka fi buƙata cikin kayan nan shine zoben nan na zinariya, dan ko shi kaɗai ma ya iya sayan duk abin da ke cikin kabarin. Da zuwan su suka yi dako dako a bakin ramin suna shawarar wanda zai shiga miƙo kayan. Kowa aka lalabo sai ya ki, ya ce dan uwan ya shiga. Babban sai ya ce ƙaramin ya kamata ya shiga. Ƙaramin ya ce ah, ai wannan irin wuri sai ku manya. Suka yi ta jayayya haka har dai ƙaramin ya ta maza ya ce ya shiga a buɗe. Ai mai rabon ganin baɗi sai ya gani. Da suka buɗe zai shiga sai mibi masa ya ce in ka ɗauko zoben nan fa ka lura kada ya sumbule maka. Ya juye ce na ruwanka, ko ya sumbule min ko kada ya sumbule min, kai dai ba tsoro ya hana ka shiga ba. Ya shiga ya ta miƙo musu kaya suna karɓa suna ajiyewa. Da zare zoben ya ɓoya Abubakar wandansa ya ci gaba da miƙo musu kaya. Can ya fara miƙo shimfiɗu sai babban ya ce na ce ko dai ka ɗauki zoben nan kada ka manta da shi. Ya ce ku karɓi waɗannan da yana zuwa. Da ya ƙare miƙo musu dukkan sauran kayayyakin sai ya ce wai ya duba ko ina jikin waziri bai ga zoben nan ba, ko ƙasa ko sama bai gan shi ba. Mabiwa babban ya ce kai dai duba yatsansa na hagu yana nan dai ba makirci ka tasan mai ba. Ya ce allambaran ya duba ko ina bai gan shi ba. Suka juyin duniyan nan da shi ya ce bai ga zobe ba, alhali ko gashi a makala wandansa. Da babban ya ji haka sai ya ce ashe haka za ka yi mana, to je ka da shi, in zobe ne maka wani amfani lahira da kai da sake shakar iskar duniya har abada. Da faɗin haka sai suka mai da dutsen nan suka toshe bakin ramin suka tafiyar su. Barawan na ya tashi ya gaba ya yamma ya kudu ya arewa ya rasa inda zai sa kansa. Ya je kwanta kusa da waziri ya ta kuka. Ya ga dai kuka ba shi da wani amfani a irin wannan wuri, sai tashi ya nufi bakin ramin nan. Ya yunkuri ya iza ya iza, ya ji dutsen nan ko motsa bai ba. Sai ya ce a kaddara dai in ta zo ba ta da makawa, ko da na shigo nan ko ban shigo ba dai mutuwa zan yi, domin dama duniya ba gidan tabbata ba ce a da mun tarar da kakannin mu a ciki. Kai na ma dai huta da azabar duniya da masifarta. Sai ya gadon waziri suka kwanta yana jiran bayan ko kwana uku yunwa ta kashe shi ya mutu ya huta. Can dare ya raba sai ji maganar mutane sun yi wa kabarin nan tsinke, sai kamar ya magana su buɗe, ya ga dai ko yayi ma tsoro ba zai bari su tsaya ba, balle ma su ji ko shi wane ne su buɗe. Ya tuna ma dai ko sun buɗe shi lalle ba su barin sa kawai, ga sarki za su kai. Ba shakka ko in sarki ji abin da yake ciki kashe shi zai sa a yi bare ba girma, ya bar wa jikokinsa abin faɗi har iyakaransu. Da ya tuna da haka sai dangane ya ƙyale. Jim kaɗan sai ya ji mutanen nan sun zo bakin kabarin nan sun tsaya. Da saurara ya ji ko abokansa ne suka ji tausayi suka zo su fidda shi, ya ji ba muryarsu bace. Ashe waɗansu ɓarayi ne kuma su uku suka yi wannan kabarin tsinke don su buɗe su sace kayan da ke ciki, su ɗauke zoben nan da suka ji ana labarinsa da rana. Ba su san har an riga su ba. Suka tsaya cirko-cirko bakin ramin suna shawarar wanda zai shiga miƙo kayan. Ko wani aka ce ya shiga sai ya ƙi, wani ya ce kansa ke ciwo shi ya hana shi shiga, guda kuma ya ce shi dindimi yake yi. Suka yi ta jayayya da yadda waɗancan na farko suka yi. Daga can sai ya ji wani mai karambani kamar sa ya ce shi zai faɗa. Wai mamaci na kama mutane ne har da za su riƙa raki haka. Ko da wannan mutum ya ji haka sai murna ta kashe shi, ya tashi ya zo bakin ramin ya laɓe. Suka buɗe ramin. Wancan zai shigo kenan har ya janye wando ya miƙo ƙafa zai sulalo ciki. Ko da na laɓan nan na ciki ga ƙafarsa sai kama ya riƙe, ya ja ya ja ya ja ya riƙe kam. Sai Salati ya ce wayyo Allah ya riƙe min ƙafa, ku taimake ni zai janye ni. Ko da sauran suka ji haka sai kowanne ya ce in ba kai ba nuri, suka yi ta gudu kowa na ta kansa. Da wancan na cikin ramin nan ya ji sun watse sai ya saki kafar wannan. Ko da ya ji da an saki kafarsa sai ya yunkura ya waje ya ta gudu yana waiwaye kada a kama shi daga baya. Na wancan na cikin ramin ya ji ba kowa, sun bar ƙofar a buɗe, sai ya fito da zobensa Abubakar wando ya tafiyarsa. Daga wannan fitar kuzu da yayi sai ya tuba bai sake sata ba. Alƙalai suka ɗauka gaba ɗaya duk labaran da aka bayar nan baya na game da barayi, wannan duk ya fi su daɗi. Mutane kowa ya tashi ya nufi gida ana dariyar barayin nan. Kashe gari da aka zo kuma hazi ya shiga aiki, guda wajen kwaɗayi aka mutu. Akwai wani matsiyaci shi Alti yana zaune a wani gari. Abinda aka sani ga ɗan musulmi kowace musiba ta dame shi riƙa dangana yana tuna Allah. Amma shi halinsa ta wajen rashin dangana sai a yi kurum. Shi kullum ba shi da wata magana sai yau dai ina tafiyan nan tare da akwati cike da sulalla haba. Ana nan wata rana yana yawo cikin daji zuwa faɗuwar rana yana saran itacen wuta.
Sai ya ci karo da wani ɗan tsoho tukub. Da ɗan tsohon ne ya ga Alti sai ya ajiye zuciya ya ce, ban Allah ka ji kaina ka taimake ni, na yi makuwa ne. Tun safe nake cikin dajin nan ban san gabas ba, gashi rana ta kusa faɗuwa, ko ƙwaya hatsi ma bata kai bakina ba. Alti ji tausayin sai kama hannunsa ya kai shi gida, ya kawo abinci ya ba shi ci. Da hankalinsa ya komo ya ce zai lallaba kafin rana ta faɗi ko ya ƙara gaba. Alti ce a'a, sai ka kwana na har gobe hankalinka ya komo, kada ka fita ka sake ruɗewa, wataƙila makuwar bata sake ka ba sosai har yanzu. Tsoho ya ce kansa ya waye zai ci gaba. Alti ya ce gashi rana ta kusa faɗuwa, ka ce za ka faɗa daɗin nan kai kaɗai, sai dai ka kwana sai gobe. Da tsoho ya ga yayi yayi Alti ya bar shi wuce yaƙi, sai yadda da ya kwana. Alti ya kai masa tabarma bisa wani gado a ɗakin da yayi dama domin baki, ya hura masa wuta. Tsoho ya shiga ya ta kafan dandi yana yan soshe soshensa. Altiko ya koma ɗakin sai ba shuri ya sake. Da gari ya waye tsoho ya ce zai harama. Alti ce to mu je in ɗan taka maka mana. Da suka ɓace mutane sai ga tsohon ne ya girgiza, nan da nan sai ya koma ga siffar aljanu. Alti ja da baya kamar zai ruga, aljani ya ce tsaya, ya tsaya, ya faɗi gaban sai ya gaishe shi da ladabi. Aljani ya ce ni ba mutum ba ne, aljani ne. Na ma ban yi wata makuwa ba. Tunda kake saran ice jiya ka sari wani reshe ya faɗa ɗana da ke gindin ice yana wasa har ya karya masa hannu. Saboda haka na komo kamar tsoho na tafi wajenka domin in gwada ka in gani in kai na kirki ne, rashin sani ya sa kai wannan aikin gafarta maka. Dan an ce rashin sani ya fi dare duhu. Idan ku na ga kai shaki ne mara tausayin kashe ka, ko da yake na san ba ganin ɗan nawa kai ba sa'ad da ka kari icen ya faɗa masa. Na jarraba alherinka da tausayinka, na ga sun wuce na mutanen zamani. Saboda haka zan yi maka alheri guda, ga min abu biyu da kake so ko menene baka so maimakon alherin da kai mun. Altuka dama na gaya muku ba abin da ke ransa illa ya samu kuɗi. In ya san zaka ba shi kwabo komai cin mutuncin da zaka yi masa ya bi ka. Har mutanen ƙauyen su suka riƙa yi masa ba'a da haka suna cewa Altu sai da irli domin wuri. Wannan ma alherin da kaga yayi dan yana son a yi masa addu'ar samu ne. Saboda haka ko ban furta ba ka san abin da ke ransa. Da jin wannan jawabi na aljani sai durƙusa ya ce ni ba abin da nake so sai kuɗi, in mutum ya same su duk bukatun duniya ta kare. Aljani ya ce to ya kake son baka so? Kana son nuna maka taskar aljanu ne kai ta kwasa, ko kana son sa kai maka gida? Alti ya ce ni dai in yayi wani samu ikon komai da na taɓa ya zama sule. Aljani ya ce shi kaɗai kake so? Alti ya ce eh, na samu wannan iko in ya so komai yayi kyau, in taka kowa yadda nake so. Aljani ya ce to na ji ɗaya, faɗi kuma abin da kake so ban da wannan. Alti ya ce ni in na samu wannan ya ishe ni. Aljani ya ce ai abu biyu ne alƙawari zan baka, faɗi gudan kuma. Alti ya ce wallahi ni wannan kaɗai ya ishe ni, daga kuɗi ai burin duniya ya ƙare. Aljani ya ce tunda na yi alƙawarin zan baka abu biyu ba na sabawa. Da sa'a da kai buƙatar wani abu, ga garin magani nan ka turara da tsakar dare, kai kira na so uku, sam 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 sam, ka ga na tsago ƙasa na fito. Alti ce to amma ni ba sauran wani abin da zan yi buƙata gare ka inda na samu wannan. Aljani ce in dan dai wannan ne je ka an baka, amma komai ya same ka fa kada ka zarge ni ka ce na rama alheri da mugunta. Alti ya ce ina da ikon komai na taba zama sale, sa'an nan wannan abu zai same ni. Haba, ai kuɗi su ne maganin takaici. Aljani ce to shikenan, ya bace. Alti kuma yana nufi gida yana murna, yana kirfa abubuwan da zai yi ya samu kuɗin nan. Yana cikin tafiya sai wani ɗan ƙwaro ya cije shi haka. Ya sa hannu ya buge shi sai ya ga sule ya faɗo ƙasa kengira. Sai ya duka ya ɗauka yana murna yana cewa abin ba wuya da farawa da iyawa. Sai ta sama waɗansu taron ciyawa ya taɓa, sai duk suka zama sulalla. Ya cire mayafinsa yana ɗokin zai kwasa, sai mayafin shi kuma ya zama sule ya faɗi cikin na ƙasa cas. Sai Alti ya ɓata fuska ya ce kai ba komai, dan mayafi abin zule da sisi na sai wani. Alti ya ba abin da zai zuba su ciki sai bar su ya tafi gida. Ya ce wannan ma ba su da haske, me zan yi da su? Ya tara mutane ya gaya musu ya ce shi yana da ikon komai ya taɓa ya zama sule. Za su yi masa gardama sai ya taɓa waɗansu duwatsu nan gabansu sai suka zama sulalla, ya kwashe ba mutane. Ya ɗebi waɗansu ya ce a siyo masa tufafin sawa sabbi, ko da ya taɓa tsofaffin zai cire sai suka zama sulalla, suka bar shi tsirara. Ya riɗi sababbin ya sutura su kuma suka zama sulalla. Daga nan abin duniya ya dame shi, gashi tsirara cikin mutane su ne masa dariya. Ya iza ƙiyar ɗansa ya ce je ka gida a baka abin sutura ka kamun. Ya taɓa ƙiyar yaron sai yaro ya faɗi ya zama sule.
Ko da mutane suka ga haka duk sai suka watse suka gudu, suna cewa aljanu suka zauta shi. Wa zai tsaya shi umi ya taba shi ya zama sule a banza? Da matansa da 'ya'yansa duk sai kowa ya kama gabansa, aka bar Alti shi kaɗai cikin gida. Da ya ji yunwa sai ya fito, duk inda ya tasan zai mutane kowa ya ta kansa, ba mai bari ya taba shi. Da ya ga haka sai ya ce bari je yara, ai ko mutane sun watse na samu abin da zan ci. Da hango shi sai mutanen yara suka watse suka bar kayan da suke sayarwa nan komai bargaja. Da ya isa sai ta san mata kuba tsire, ya tsuguna ya ɗauki tsinke guda zai ci, sai tsiren ya zama sule. Ya ridi wani da sauri kafin ya kai kwabaka ya zama sule. Ya ta nema abinci da ya samu in ya taba sai ya zama sule. Ya sake wata dabara, waya riƙa dungura baki yana ci kamar dabbobi, amma duk a banza. Kuma bakin sa ya taba sai ya zama sule. Ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya, ya da na sani ya gwammace kiɗi da karatu, ya ta yawo haka nan tsirara. Da gari ya waye da hankalinsa ya fara fita da gare shi. Wani ran na alalaci har dare yana kai da kawa cikin gari yana cewa Allah wade, ashe dai kuɗi ba wani alfanu gare su ba, Allah ya tsina su ne. Yana na haka sai tuna da aljanin nan ya ce masa yana da saura abu guda da zai tambaya ya bashi. Nan da nan sai al'adar da ya gaya masa ya kira sunansa Sam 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 Sam, sai ya tsago ƙasa ya fito. Ya ce menene ka dame ni da kira da tsakar dare haka? Ka koyi alƙawari ba za ka sake nema na ba. Alce ce dan Allah ka ji kaina, ka mai da ni yadda nake da. Aljani ya ce da ka ce kai in na baka kuɗi komai yayi. Alce ce dan Allah dai raba ni da su lallan nan, ni dai wallahi ba na son su, na fi son zauna kamar da zamana na talauci mai daɗi. Aljani ya fashe da dariya ya ce kayan arziki da yake kana da sauran abu guda da zaka tambaye ni, je kaka koma yadda kake. Alti ta murna ya koma gida ya samu abinci ci. Gari na wayewa ya ga mutane ya warke, haka ya ta kura kura da shi. Sai dai da aka haƙiƙance ya warke sa'an nan aka saki jiki da shi. Mutane suka yi masa dariya suna kiransa kuda wajen kwaɗayi akan mutu. Wazira akwai cewa Hazik, tunda kake bada labari yau kaɗai na ji ka bada mai ɗan daɗi, amma fa sauran da kai ainihin su ne kamar tarihi. To da kyau tunda ka fara karuwa, ka yi ƙoƙari kai waɗanda suka fi wannan anjima. Mutane suka fashe da dariya. Waziri ya ga kamar shi bai ga abin dariya ba cikin abin da ya faɗi, sai ya ci gaba da bani nasa labarin. Yaro bari murna karanka ya kama zaki. A tunga akwai wani lada ne waduni, gashi ya kai muddin dattawa, amma baya son a ce ya tsufa. Yana da gemu har da saje. Kullum za shi kasuwa sai ya bi gemun nan da sajen ne ya shafe da shuni. In ya duba mudubi ya ga yar farfara ta tsiro ya fusge ta, wai shi dai kullum a ce masa yaro. Juma'a kuwa duk ba ta wuce shi, sai ya su kola ya sa zargina ya bi kafafun nan nasa ya kunshe da lalle. Gashi lada ne amma ta'adarsa sai ka ce ta tsohon soja. Lallejin gemunsa da alfarmar da yake da shi har mutane na ce masa ladan mai kyawun gemu. Ana nan ran nan wata Lahadi ladan ya ci ado ya nufi kasuwa, ya cika bakinsa da goro ga sigari yana tafi yana busawa. Sai takawa ɗaya ɗaya yake yana duban ƙasa, ya tafi rumfa 'yan janhol ya kame, sai ka ce tasa. Suna nan zaune sai aka tada magana fata. 'Yan janhol suka ce a yanzu fata ba ta samuwa, kowa ya ajiye sai an fara hada-hada dan sa'an nan tafi riba. Daga nan ko me kai sa bakin ladan, shi ba dan janhol ba, ba kowa ba, sai ya ce kai aika mutane sun cika sakarci, in dai na san inda zan samu riba koya take, ai komai gare ni na sayar. Da wani dan janhol ya ji haka sai ce ba malam ba komai ba dai, yanzu in ka ji za a sayi gemun ka da sajen ka ka sayar. Duk sai aka bushe da dariya. To ladan ku Allah ya sa shi wani irin mutum ne da abin da ya ga zai yi ya samu kwabo, komai wulakancin sa sai yayi. Shi dai idan sa idan kwabo komai yayi kyau. Saboda haka ya ce sai in sayan mana, inda an ce ana so, in ku a iya biya na ko nawa nace. Dan janhol ce da za ka yi musu kuɗi na gaskiya ko ni ma da sai in saya. Ladan ya kibci wani nan kusa da shi, ya kuma kaɗa wani can na nesa da shi ido, ya nuna musu ɗan janhol da baki ce in kai ke so sai in yi maka araha. Dan janhol ya ce nawa za ka iya bar min? Ladan ya ce na bar maka sule 30. Ya dubi jama'a da kenan ya kyafce su da ido yana zindan ɗan janhol. Ɗan janhol ya ce i ai ko sule 30 ba tsada ba ne ga gemu kamar naka. Na ce ko ka sayar min? Ladan ya ce i, ya kaikaici idan sai masa gwalo. Ɗan janhol ya ce da gemun da sajen dufa. Ladan ya ce i, yana murmushi. Ɗan janhol ya ce na saya, yaushe zan yanka? Ladan ya ce na sayan maka duk sa'ad da kake so ka zo in baka.
Dan Janhol ya tashi tsaye dubu mutane ce, jama'a ku shaida na saya sai mun ya kuma yadda duk sa'ad da na ga ma na cuwa in zo ya bani abina in kai ko Allah ya bani sa'a wuri ya ta wuri. Mutane suka bushe da dariya suka ce mun shaida duniya da lahira. Dan Janhol ya kawo kuɗi ya ba Ladan sule 30 cif. Ladan ya tashi suka ce ah, abin ba ko la'ada ko ba ka san mu sa albarka ne. Ya kawo zule ya ba su sararraba, shi ko ya sa kai ya fita da kuɗin. Ya shiga kasuwa yana cewa bari in kashe kuɗin nan da yanga kare ja'ircin ɗan Janhol da ake faɗi. Sauran mutane suka yi wa ɗan Janhol ɗin nan dariya saboda wannan sakarci dai. Ɗan Janhol ya ce su bar yi masa dariya tukun sai sun ga ya faɗi bai ci riba ba. Bayan an yi 'yan kwanaki duk sa'ad da Ladan ya gamu da ɗan Janhol ɗin nan sai ya bushe da dariya ya ce masa yaushe za ka karɓa ajiyarka? Ɗan Janhol ko yakan ce masa shi da ya aje, amma ya riƙa shafa musu shuni da mai dan su raushi. Ran da yake son karɓa ba sai ya tuna masa ba. Yakan ce yana sanar da su mutum ya manta da dukiyarsa, kasuwarsu ce bata tashi ba tukun. Shin kuwa ba son ya karyar da su ara. Sai zai dariya su tafa su rabu. Da Ladan ya ga ɗan Janhol bai kula da shi ba sai ya tsammani sakarci dai ne, kuɗi suka yi masa yawa suke sa shi nishaɗi haka. Saboda haka ya tafi ta ga abokansa dabara yayi wa ɗan Janhol yana kirari wai shi ko a birnin Kano ya isa waye. Ranar Juma'a ɗan Janhol ya tafi rumfar wanzamai sai ya tarar da Ladan can ane masa aski. Ya ɗauki madubi yana tsefe sajensa da gemunsa dan ya ji daɗin zuwa masallaci. Da ganin ɗan Janhol sai ya ce hala ka zo karɓa gemunka. Ɗan Janhol ya ce ni ba wannan ya kawo ni ba, aski ne na zo, kai dai ta sha'anin gabanka. Ladan ya murmushi ce ni fa kullum shirye nake, in ka tashi so gashi. Ya kama rawaninsa yana naɗa yana sauri ya je masallaci. Ɗan Janhol ya zauna har an fara shafa masa ruwa aka. Sai sake tunani ya dubi Ladan ya ce kai na sake shawara, zauna sarkin aska ya ɗebe min saje na. Ladan ya ɓata fuska ya harari ɗan Janhol ya ce dan Allah ba ka bari sai an taso daga masallaci ba yau, in ya so in zuwa ɗebe maka. Ɗan Janhol ya ce na san yau Juma'a ce, amma baka gane ban an aske maka sai ka ji daɗin shiga mutane, fuskar ka ta koma fes ta ta kyalle sai ka ce ta ɗan shekaru 20. Wannan rarrashin ka ma nake yi, ban ga dalilin da zai sa ka je min da gemu masallaci ba yau, zauna ɗebe min abina. Ladan ya harare shi ya rasa abin da zai ce, sai share wuri ya zo na gaban wanzami yana yan kunkuni. Wanzami ya jike fuskar Ladan da ruwa kaf ya ɗauko aska zai fara, sai ɗan Janhol ya ce tsaya tsaya sarkin aska, ba na ma buƙatar gemun yau, ya leshe tafi abinsa sai wata rana kuma sa'ad da na tashi so a cire. Ladan ya miƙe da faɗa yana cewa zancen banza kenan, ya za ka sa a jiƙa min fuska sannan ka ce ba ka so, sai ka sa a cire maka abin ka yanzu ni ma in huta. Ɗan Janhol ya ce magana ta ɓata maka rai ne baba, ga ni ƙasa, tsammani nake mutum na da iko ya abin da ya ga dama da dukiyarsa, ban san zamanin nan abin ya sake haka ba. Sai tashi ya bugi rigar sai karkace hular sai kai ta wajen goshi, ya saka ya fita ya bar Ladan nan na wanke fuska dan jirwayen da sarkin aska ya masa. Rannan ɗan Janhol na zaune rumfasu sai ya hangi Ladan cikin kasuwa, duk yara sun biyo shi suna cewa eh ho, ga wanda tsiya ta sa ya sayar da gemunsa, eh ho, yanzu ba shi da ikon susa gemun nan, kada ɗan Janhol ya ga gashi guda ya faɗi ya kai shi ƙara ci mutuncinsa. Kai duk gari labarin sai da gemu ya bazu. Ladan ya rasa inda zai sa kansa ya ji daɗi, ya gwammace ma aske huta. Gashi gargasa sai tsawo suke yi ba dama ya gyaran fuska, kada ɗan Janhol ya samu kafar kamawa. Ya rarrashin duniyan nan ɗan Janhol ya sa aske masa abin sai huta, ya ce shi bai tashi so ba tukuna. Rannan ɗan Janhol yana zaune da ƴan uwansa a kasuwa waɗanda aka cinikin gemun gabansu, sai zance ta da zance har suka yi magana gemun da ɗan Janhol ya siya. Suka ce masa dan Allah kada ya ɗebe sai rana wata yau jajibere. A gani Ladan ya je idi haka nan ko ku kwantawa zai yi gida ya aika wa liman bashi da lafiya. Ɗan Janhol ce da ni ba ranar jajibere zan ɗebe ba, sai safiyar sallah kafin a je idi. Sa'ad da ya ado ya ɗauki dogon sandan nan tasa za shi gidan liman su tafi. Saura suka ce wallahi gaskiyarka, wannan shine lokacin da ya kamata. Ran safiyar sallah ɗan Janhol ya aiki wani saurayi ya ce je kira Ladan, amma kada ya masa sallama, ya tsaya ƙofar gidan dai sai ya ga ya fito da shirin zuwa idi tukuna. Saurayi ya tafi ƙofar zaure ya laɓe. Can da hantsin fari sai ga Ladan ya fito da takalma da sanda za shi idi, ya ci ado car, ya kawo ɗan kura ya bulbula. Saurayin ya gaya masa ana neman sa, sai gadaransa ya ɓaci don ya san abin da kulla.
To ba da zai sai saurayi ya shiga gaba, Ladan na biye har rumfa 'yan janwa. Da isar ya ga rumfan nan ta cika makil da yara da 'yan mata da sauran mutanen nan da suka shaida Ladan ya sai wa ɗan Janhol da gemunsa da sajansa sule 30. Da ganin su sai gaban Ladan ya faɗi, ya gama girar ƙasa da ta sama ya murcike, sai ya kuta yake kamar wanda aka mara wajen faɗa bai samu rama ba har aka raba. Bai ko masa sallama ba, ya sa kai a rumfai ya tsaya kerere gaban ɗan Janhol ya ce gani, na ji an ce kana nema na. Duk mutane suka ɗauka ha. Ɗan Janhol ya ce ba dan faɗa maka kira ka ba, zo zauna. Ladan ya zauna ya jingina da bango ya ce yi abin da kake so ta. Yanzu liman na can na jira na, an kusa fita idi. Ɗan Janhol ya ce lalle gaskiyarka, gashi ko ku ne manya a wurin. Ya juya ya ce na sarkin aska, cire mun gemi na da saje na. Duk mutane suka barke da dariya. Sarkin aska ya shafa ruwa a fuskar Ladan, ya fidda aska ya fara askewa. Ya aske rabi sai Ladan ya dokanta dan ya san liman na can yana jiransa. Ya ce dan Allah ya maza ka kare in tafi, ujila nake. Daga nan sai ɗan Janhol ya ce sarkin aska atto da yake sauri yake bari haka nan, wata rana ka ƙara su cire mu, bai kamata ba mu tsaye da shi haka mu hana shi zuwa masallaci. Ni ban dokanta ba da a cire min yanzu. Da mutane suka dube shi da saje rabi askakke suka ce me za su ku ba dariya ba. Ladan ya ɗauki madubi ya duba fuskarsa sai kamar ya zubda hawaye dan haushi. Ya damu ɗan Janhol ya sa a cire duka. Ɗan Janhol ya ce mun yi alƙawari na iya ɗaukar abina sa da nake buƙata, ba mu yi da kai zaka tilasta min cire ba. To rabi nake buƙata na kwa samu, saura kuma sai na yi buƙata. Da Ladan ya ga dai baya da niyyar sawa a ɗebe, sai ya ce wa mutanen da ke nan su roƙan masa ɗan Janhol ya sai masa da sauran. Suka lallaɓi ɗan Janhol da batun sayarwa, ya ce kada mutane su wahalar da kansu, shi sauran ba na sayarwa ba ne. Ya ajiye abinsa ne sai bayan kamar wata 2 ko 3 ya ɗebe.